Komai ma na jikin shi ya ƙara kyau.
Dama ke dai haka zaki ci. Ko da muni ya ƙaro, ke kyawunsa zaki gani saboda ita so haka take.
Kina nufin da abu da na faɗa ba daidai ba ne?
A'a, ni ban ce haka ba, ko da daidai kika faɗi, ni ban san zuciyarki ba saboda so haka take.
Kina nufin haka so yake? To in dai haka ne, na daɗe ina son yayi Sadam kenan.
Ko kuma kin daɗe kina cutar da zuciyarki ba?
Dalilai da yawa ne suka hana ni gaya masa ina son sa. Na farko, bana da tabbacin zai amince. Na biyu kuma ina jin kunya. Har yanzu ba mu gama maka
Ya kwanta.
Me yasa? Ki zauna mana.
Eh mana. Za ku yi magana da yaya.
Ni ba na jin bacci.
A'a, in je zan tafi, ki so ki same ni a ɗaki. Yaya, sai da safen.
Yaya?
Na'am.
Ka ce za mu yi magana ko?
Oh, haka ne ko ba? Amma maganganu da yawa masu mahimmanci ma mun ce a bar su sai gobe. Don haka naki ma ki bari sai gobe.
Me yasa? To ai ni ba na jin bacci.
Bari sai gobe. Na tabbata duk inda kike kina tare da abin da nake tare da shi.
Idan har abin da nake ji irinsa kake ji, na tabbata har yanzu na fi kowace mace dace.
Kada ki raba ɗaya biyu. Ina cikin shauƙi da shaƙuwar da muka yi da ke.
Kwancen da nake yanzu a kuma yadda nake, na samu goyon bayan zuciyata ne wurin tariyo min kamannin Sadam ɗina. Muryoyinka kala-kala da ya sanar da ni kalamai masu daɗi na soyayya suna gamsar da ni.
Na daɗe da yadda ba mu bar juna ba. Alƙawarin mallakan junanmu yana nan ban ɗage ba.
Lokaci ya tsawaita.
In kana son haka ne, to haka ɗin za a yi. In kuma ba haka ba, in buƙatar ka wani abu ne daban, sai ka faɗa mu wani business kake so kai, sai ni kuma na ga abin da zan yi domin buɗa ma.
A gaskiya idan son raina ne, kamata ya a ce na zauna a kamfaninka saboda kamfanin gida, don gaskiya zan fi mai da hankali na a wannan gurin.
To alhamdulillah, in ko haka ne ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Gobe sai ka fara, za ka je ofis ko da za ka samu sakatare ɗina, sai ka jira kan na zo ko?
Na gode Abba.
Yawwa. Alhamdulillah.
Ni ma na daɗe ina ta neman ki tun da asuba, amma network ya hana ni na same ki. Yanzu dai albishir da zan fara sanar da ke, Abba na ya bani aiki a ofis ɗinsa, ni ma na zama babba.
Sani yaya.
Ƙanwata, ba kya ganin yawan shigowa ɗakina muna tsallaka sharɗan musulunci?
Yanda nake jin ka a raina yaya, ba na iya tuna hakan. Ba kuma zan iya saisaita zuciyana ta ƙi aiwatar da hakan a kanka ba.
Na san da haka, shi yasa ni ma nake ji da ke. Don haka mu je falo mai magana.
To shikenan. Na ƙosa ka sanar da ni abin da kake son sanar da ni.
Ni ma zuciyata ta ƙosa ta sanar da ke wannan saƙon.
Me yasa duka muka ƙosa?
Saboda mahimmancin al'amarin a gurina.
Gaskiya dole da zuciya na ta ɗauke shi da muhimmanci, ganin yadda kake ta ambato muhimmancinsa.
Zuciyarki ta kyautata min, ya zama dole na yabe ta, na kuma kyautata miki da sanar da ke wannan saƙon da ke da mahimmanci a tattare da ni.
Ba kai kaɗai ba ma, komai naka mai muhimmanci ne yaya.
Har da masifa na?
Ai idan wasu za su gan shi a matsayin masifa, ni ba zan taɓa ganin shi a matsayin masifa ba. Zan ɗauke shi ne a abubuwa masu sa nishaɗi.
Lallai ni ɗan gata ne a wurin ƙanwana.
Ka wuce gata ma.
Yanzu na sanar da ke saƙon?
Ka sanar da ni.
Aure za na yi.
Aure?
Kuma saboda mahimmancinki da karrama ki da nake yi a gurina, shi yasa na zaɓe ki a faɗin Najeriya, ke ɗaya ce macen da zan fara sanar da ita wannan al'amarin. Wannan ita ce wadda zuciyata ta aminta da ita, ita zan aura.
Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san me kake faɗa kuwa yaya?
Me kike so na faɗi? Bisa ga dukkan alamu na faɗi abin da baya shi yake da daidai da ra'ayinki ba ko?
Kai ma ka sani, kai ma ka san ai ba abin da zuciya na yake son ya ji ba kenan ka ambata. Me yasa zaka ambaci wannan yaya?
Me kike so na faɗa? Me kike so na sanar da ke? Alhalin na faɗa miki abin da ke cikin zuciyana?
Ƙarya ne. Wannan zancen banza ne harshen naka ta amso daga zuciyarka, ba daidai da abin da ya kamata ta karɓo ba.
Kin san me kika faɗa a ƙarshen maganar ki kuwa?
To wallahi baraka ji, wata tsinaniya matsiyaciya bata isa ta hana ni cika burina ba.
Yaya, ya haka?
Ku ya kamata na tambaya me ya haɗa da soyayyar Imtihal da har za ta zo tana gayan magana.
Amma gaskiya ya kai babban kuskure da ka bar Imtihal kake soyayya da wacan nan, daga gani ma ba ta da kamun kai.
Bani tashi ba wuri.
Wallahi sai.
Menene haka?
Ke lafiya? Menene? Lafiya ke da waye? Me ya same ki?
Saddam ɗin? Me ya haɗa ki da ita har da shi har da ya sa ki kuka? Menene haka? Shi Saddam ɗin ne ya sa ki kuka? Me ya haɗa ki da?
Abba, waccan nan yariyar ne ta zo tana zagina, tana aibata abin da nake so a gabana, ta ɗauke ni ma bana da hankali.
Ke laifinki. Don ko ba komai yayanki ne. Ko?
Wallahi Abba ba gaskiya yake faɗi ba. Mu biyu ma ya daka.
Ko bi kuma? Da ke da wa? Ke kuma ina zaki?
Babu ko ina Abba, zan bar gidan.
Ina zaki kuma?
Ban gane ba.
Umma, hoton wata fa ya nuna mata a waya. Kuma bayan ya san da cewa tana son shi.
Ni tun da nake na taɓa gaya miki cewa ina son ta?
To kun ji? Kun ji? Bai taɓa nunawa yana son ta ba.
Abba ka bar maganan kawai. Amma na san ba za ku taɓa goyon bayana ba dama. Ba za ku taɓa bari na aure yayi ba.
A'a ni ba ruwana.
Babu komai. Zan tafi kawai.
Ka ji ko?
Zan tafi in mutu da sansa.
Ke?
Ka gani ko?
Ina zaki?
Kar ki tafi ke. Yanzu Alhaji ka bar ta ta tafi?
To gudu zan yi na bita?
Alhaji ko baka bi ta ba shi ba za ka sa shi ya je yar mutane? Kar yariyar na fita wani abu ya same ta ko ta shiga wani hali.
Tun daga wannan lokacin da Imtihal da Khadija suka ja layin gaba tsakaninsu da tsana mai zafi tsakaninsu da ke, domin haƙansu bai cimma ruwa ba.
To in dai haka ne, gaskiya na daina jin haushin Imtihal domin tana da dalilin tsanata.
To shi kenan dan ta rasa abin da take so sai ta tsani abin da shi kuma yake so.
Saboda izan bana nan.
Ku kuma ku taya shi da addu'a.
Yaya dai tunda ita mahaifiya ce ka san bakin mahaifi ki mishi addu'a.
Au, ke kin zuke kanki ke ma fa kanwa uban shi ce. Jini da tsoka kuma dashi.
Amma ai ba kamar bakin mahaifiya ba.
Mai gidanmu na kanmu.
Uwar gidata.
To ya kai sha abincin yayi daɗi?
Gaskiya kin yi ƙoƙari yayi daɗi.
Na gode.
A gaskiya yanzu ne dace, saboda yanzu na san cewa duk wanda bai yi mata biyu ba, gaskiya bai more aure ba.
To kaga ai ya kamata ka yi min kyauta.
Domin ni ce na ɗora ka a hanyar tafi ta baya dacewa.
Yau abin kasuwanci ne?
Eh mana.
Ka gani kuma sai na zama dillaliya wadda za ta dinga yin ciniki.
A'a, ban yadda ba, saboda ba adalci zaki ba.
Ah, in ji wa zan mana?
A ba za ki adalci ba.
A'a. To bari ka ji in gaya maka. In dai ba ita ka ɗora ba, to sai dai a fasa.
A fasa?
Ni sai dai a fasa.
A in dai ko za a fasa ne na yadda.
Yanzu ya amince.
Ah, bari ma ka ga, sista, tashi mu je daga ciki. Kar a je a fita da hula a kuma dawo a fita da jaka.
Ko dai ba ajiyar ta naku.
A ci abinci.
Tu sais quoi? Aujourd'hui, je veux me faire belle pour mon mari.
C'est bien normal.
Ah ouais?
Sanda zuwa.
Ba ta yi salama ba. Gashi ni kuma ba na mu'amala da waɗanda ba sa sallama.
Ban so dai ne magana ba. Amma ya kamata na sanar miki da cewa kin yi kuskure da kike tunanin nuna min wai ki tsagera ce.
To ai maganin karen bana zoman bana. Kuma ragayar huta ta huce roba. Ba mu san dai ko dai girman bola na hana iska shawagi.
Kin faɗa duk abin da ranki yake so kuma kin ji daɗi. Ina so ki sani. Ban zo don rigima ba. Na zo ne na gaya ma wannan ragon mijin naku marar hikima marar dabara wanda ya bige da auren 'yar Gabon da 'yan Nijar baƙin haure. Da ina so ki sani na rabu da shi kuma ba ma zai sake gani na.
Idan bokanki ya baki wannan sa'ar, ki koma ki ce masa bai yi ba. Don kuwa mun riga ki kwanciya, kuma mijinmu namu ne mu kaɗai. Kuma ya hana a zo a mishi iskanci a gida.
Kina jin abin da take faɗa kuma kika yi shiru baki ce komai ba ko?
A'a. So kike na hana ta tare min faɗa? Ko kuma so kike na hana ta aikata abin da zai sa ku daina zuwa gidan nan? Bari ki jan gaya miki. Ina so ki sa wannan abin a ranki. Baki kai ni faɗa ba. Kuma ita ma bata kai ni ba. Na ƙyale ta ne saboda na ta tsorata ki zai yi, ni kuma nawa haukatar da kwakwalwar ki zai yi.
Mm? Wato har kin samu bakin magana ko? To wallahi, wallahi ina so in gaya miki za ki rasa abin da baki taɓa tsammani ba.
Mais regarde-moi la petite fille là.
Laisse-la aller.
C'est quoi la petite fille là, elle me fait rire quoi. A'a, ya haka? Subhanallah. Anti Fadila! Anti Fadila! Anti Fadila!
Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Ai ban sani ba, ni ma
Sadam, me ya faru? Me ya same shi?
ban sani ba. Ban sani.
Insha Allah ina ganin in an yi haka za a samu sauƙi sosai.
Abin da nake so shine ku taimaka, ku faɗa min dan Allah, ta yaya aka yi guba ya shiga abincin shi?
Abba, kada ka tuhume su, ba za su iya zuba min guba ba.
Kaga ko ka amince da matarka, mu ba mu amince da ita ba. Yawwa, kuma mutanen gari ma ba za su taɓa lamunta su amince da ita ba duk garantin da ka bata. Ba mu yarda da wannan ba. Ke, ku faɗa mini wace ce ta zuba mai. Ku faɗa mana.
A'a, Hajiya ba ita bace. Kin ga tana son shi, kuma magani ne taimakon ta yayi.
To taimakawa nawa ne ake yi da ake cutarwa? Hmm? Taimakawa nawa? Eh, taimako nawa?
Na san waye zuba guban nan.
Kin ga, don Allah kada ki faɗa. Saboda kai, kar ki aikata abin da kuma ba zai zo yi kyau ba.
Ke haƙuri. Dole na faɗa.
Yawwa.
Saboda idan ban faɗa ba, ba zan fita daga ciki ba. Ba za kuma a taɓa daina zargina ba.
Ke, faɗa min wace ce ta zuba, ko ita ce ta zuba?
A'a.
To wace ce?
Imtihal ce.
Wa?
Eh. Jiya ta shigo nan. Ta mana hargagi. Har muka biye mata. Ta fita da ɓacin rai. Shine da yammaci ta dawo ta ce yau ita za ta mana girki don mu tabbatar da komai ya huce.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Sannu.
Ah, kin dawo ne ki sake mana?
A'a, ba haka ba ne. Na ga abin da na yi ne ban kyauta ba. Shi yasa na zo na ba ku haƙuri. Dan Allah ku yafe mu. Ba zan ƙara ban Allah ya yarda.
To, alhamdulillah dama abin da aka riƙa roƙon Allah kenan akai to. Zo ki zauna inda gaske kike.
Amma tsaya. Kin tabbata?
Na tabbatar da gaske nake.
To ke ma tuntuna ai abin da ya kamata ki kenan.
Haka ne. Ina yayan nawa ya fita ne?
Eh, baya nan. Yana ɗan zuwa, ba zai daɗe ba.
Okay.
Bayan mun kama mata an gama girkin sai ta ɗauko wani yaji Ta ce na yayanta ne na musamman. Mu muka koma ciki. Muna ciki ne kawai sai muka ji.
Ku je. Ku zauna, munafukai. Ku zauna. Ashe gubar da aka sa wa Sadam yarinyar nan ce?
To ke yaya aka yi kika sani?
Yaya, ni dai da haƙuri zan fara tukunna sannan in gaya muku. Yanzu na ji suna hayaniya a ɗaki. Shine na ji ita Khadija tana zaginta, tana cewa yanzu da ta zuba gubar da yayanta ya mutu fa. Ita kuma tana cewa ai bata san gubar mai kisa ba ce.
To ke, gaya mu, menene ya sa kika so ki hallaka shi?
Wallahi kishi ne. Ina kishi akan ya je ya auro wata mata a wata ƙasa. Ya sake auro wata a wata ƙasan. Alhalin ni na daɗe ina son sa. Shi yasa na zuba mishi.
Kuskure ne babba da muke ɗaukan waɗansu mata da suka zo daga waɗansu ƙasashe ba abin halalan aurenmu ba ne. Mun yi tarayyar zamantakewa da mutane da suka zo daga Nijar, Chadi, Gabon, har ma Ghana. To ta yaya za mu ringa kallon su kamar wasu ƙabila har da cewa ba za mu aure su ba? Wannan kuskure ne. Kuma yanzu dukkanmu ɗinnan mun gane kuskurenmu, saboda haka mu ɗauki wannan darasin. Ina fatan kowa ya ɗau wannan darasin, kowa ma ya manta. Mu maganan nan ya tsaya a nan. Kuma kai ƙanwarka ce ta yi kuskure. Abin da nake buƙata shine ka yafe mata.
Babu komai, na yafe mata. A ƙarshe ma aurenta za na yi.
To haka ya kyau, haka ya kyau.